Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo ta ko kuma a cikin wannan channel. Mun ɗau dogon zango mu kawo muku wani bidiyoyi akan abubuwan tech ko kuma ce wani abubuwa wanda zai amfane mu na zamanin yanzu. To amma yau dai, daga yau insha Allah za mu fara kawo muku ƙayataccen bidiyo kamar yadda muka saba kawo muku kwanakin baya. To yau ne mun kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfana kowa da kowa akan wasu mutane da yawa WhatsApp team. Idan kai wani abu, irin misali yanzu akwai wani WhatsApp da ake amfani da shi, CATM, TM WhatsApp, KB WhatsApp, Golden WhatsApp, waye waye, abubuwa da yawa da WhatsApp kala kala, yadda za ka yi ko in ce za ka yi sharing na abubuwa, musamman 'yan kasuwa wanda suke online business, za ka ga sun tura mutane, irin mutum kana da contacts kamar sun kai 20 ko 30, ko in ce kana da contacts sun kai 100, kace za ka yi marking guda 20 ko 30 ko 100, kace za ka tura mutum, to directly WhatsApp team za su yi banning na wannan number naka. To directly kuma wannan message din ba zai taɓa zuwa musu ba. To amma insha Allah idan ka bi wannan dokokin, zaka tsara wannan wayar taka ba tare da kai wannan ba. To idan na farko dai, kar ka yadda ka sake kai wannan ka tura mutane sama da biyar. Sama da biyar zaka tura, kar ka yadda ka tura mutane sama da biyar message a take. Idan ka tura musu message sama da biyar, sai ka bari zuwa an jima ka kara. Idan ka tura biyar, sai ka kara tura guda biyar again, biyar biyar haka ka turawa. Shine wannan zaka kiyaye WhatsApp naka ba tare da sai sun yi banning naka ba. To da ce idan sun yi banning naka kuma, yadda zaka yi ka samu ka su buɗe ma wannan number kan ka dinga WhatsApp. Idan kaga idan an canza number WhatsApp, baka san yadda zaka yi ka dawo da namban ka, mutane har su dinga amfani da shi, mutane sun fi sanin ka da wannan namban, kuma ba daɗi idan an tafi an bar namban ka, kaga za a ta neman ka ciki. To idan kana so ka dawo da wannan namban, to dace za mu nuna muku yadda za ka yi. To dace za ka sauke wannan WhatsApp nan wanda ake kira WhatsApp Business. WhatsApp Business, kaga kamar yan kasuwa wanda suke amfani da shi, za ka sauke. Kowa san wannan WhatsApp Business zai shiga cikin Google Play Store nashi, zai sauke, zai rubuta WhatsApp Business kamar yadda idan ya sauke, ya yi downloading nashi, za ce sai shiga cikin wannan application. Mu already yanzu muna da shi, sai mu shige ta kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun shige ta kamar yadda kuke gani haka, za ka la sai mu danna agree and continue. Yanzu misali sai mu sa number da aka mana ba aka yi banning nashin kamar yadda kuke gani haka. To yanzu sai mu danna next kamar yadda kuke gani. Kowa san yadda ake yin wannan. To dace idan ka lura a nan gurin, za ka kalla an rubuta number waya a nan gurin, an ce "is banned from using WhatsApp, contact support for help". To yanzu directly sun ce za ka iya an yi banning na WhatsApp naka, amma za ka san baka san yadda idan kana so ka nemi taimako, gashi nan za ka yi wannan, sai ka danna wannan abun da aka rubuta support a nan wajen. To directly kafin ka je wannan support ɗin nan, directly sai ka yi back a wayanka kamar yadda kake gani, sai ka fita a WhatsApp din, sai ka shiga cikin wayarka wanda ake kira file manager ka. Directly idan ka shiga cikin file manager ka, directly zai kama waje za ka yi searching na WhatsApp naka, ko kuma ka shiga cikin application naka kamar yadda kake gani, sai ka nemo WhatsApp Business naka. Directly a nan ne za ka iya samu ta. To directly idan ka samu wannan WhatsApp Business naka, a nan ne za ka san yadda za ka yi ka bi ka warware wannan matsalar naka. Yanzu gashi nan already yanzu ya buɗe mana WhatsApp Business namu a nan gurin, gashi nan sama. To directly sai mu danna wannan. Bayan ya buɗe mana wannan wajen kamar da kuke gani, kowa ya san wannan wajen a WhatsApp ko kuma ce wannan. To da zai kalla wani waje da aka rubuta a nan gurin saman notification permission, sai ya duba storage and cache. To yanzu da idan ya danna storage and cache nan, directly zai kawo shi nan gurin. To da idan ya kawo ka nan gurin ba, directly zai kai gaggawa ka danna wannan waje da aka rubuta na kwando, alamar kwando, ka yin cache, clear cache. To da kana danna shi, za ka nan gurin ya dawo zero. Cache kaga ya zama zero. Yanzu sai ka danna wannan abun a wajen da aka rubuta clear storage. Bayan ka danna clear storage, za ka kalla sun tambaye ka kana so ka yi deleting komai da komai na WhatsApp nan da kana danna okay. To da kaga yanzu komai ya koma zero, gashi nan user data cache ya zama komai yanzu ya zama wannan, sai dai already kawai nauyin WhatsApp din ne naka ne a cikin wannan naka. To da sai kai back, sai ka koma WhatsApp naka wannan da ka fita ciki, WhatsApp Business zai dawo kamar sabo. Directly sai ka kara agree and continue. Kana danna agree and continue, sai ka sa number nan da aka yi banning nata. Kana sa wannan number da aka yi banning nata, sai ka danna next kamar da kake gani. Bayan ka danna next, sai ka danna alamar da aka rubuta support a nan wajen. To bayan ka danna wannan support ɗin nan, zaka kalla nan gurin su rubuta "describe your problem", ka faɗa matsalar da yake damun wayar ka ko kuma wani abu. Nan kuma a nan zaka ɗaura hoton da yake damun wayar ka a cikin nan wajen kamar da kake gani. To da idan ka danna, sai mun fara danna describe your problem ɗin kamar da kuke gani. Zaka iya turanci duk yanda ka so, wanda za su fahimta, wanda za su fahimce ka da za su ma reply take ko su warware ma wannan matsalar taka. To da sai ka danna, misali yanzu sai mu danna dear team. To dace mun danna dear team, sai mu yi mu sauka kasa kamar yadda kuke gani, sai ka ɗauko wannan, ka yi open bracket, sai ka sa number wayan kan da aka yi blocking nashi da number country naka. Kamar mu da muke da +234, sai mu sa +234, sai mu sa number nan da aka yi wannan nashi. To dace kamar yadda kake gani, sai idan ka lura wannan number wayan ka ne, idan ka sa, sai ka danna, sai ka yi closing bracket naka, sai ka ce My mobile number is banned, my mobile number is banned to WhatsApp." To.
Dace kana danna wannan abin, sai ka idan kana so zaka takaita turancin ka duk yanda ka so ne, ko kuma yadda zaka yi su fahimta, waye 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 waye, sai ka rubuta. Yanzu misali na dai kawai nake gwada rubuta yanzu haka: "I want to help me about the ban." Sai ka kara wannan, sai ka sa "thank you", sai ka sa "thank". Bayan ka sa "thank" kamar da kake gani, sai ka, sorry, mun dan yi mistake yanzu kaɗan, ba mu maka bayani akan yadda na ce muku yanzu ba. Sorry, mun dawo baya kaɗan. Sai ka danna next kamar da ka danna next ɗin nan kamar da kake gani, sai ka yi screenshot abin da suka tambaye ka yanzu. Sorry, mun manta ba mu yi screenshot abin da suka ce mana ba. Sai mu danna alamar screenshot kamar da kuke gani. To bayan mun danna alamar screenshot, sai mu danna done kamar da kuke gani, sai mu danna support namu da na faɗa muku. Bayan mun danna support namu, sai mu faɗa dalilin da yake wannan namu. Kaga yanzu already na faɗa dalilin da yake wannan namu wanda na rubuta. Sai mu danna wannan alama ta plus nan da suka nuna mana nan gurin, sai mu choosing ɗaya nan gurin kamar da kuke gani. Sai mu shiga cikin gallery mu inda muka ajiye wannan abin da. To bayan mun ɗauke ta a nan gurin, za ku kalla sun ce mana "Could not load this photo, please try again." To already sun riga sun ɗauka, kawai dai sun faɗa ma haka ne. Za ka kalli alamar kamar ɗauka, sai ka danna wannan alama ta next a nan gurin. Bayan ka danna alama ta next a nan gurin, za ka kalla yayi searching, yayi searching, yana searching dai kamar da kuke gani. Sai mu jira shi ya gama searching. Gashi nan already yanzu ka ya mun riga mun gama searching a nan gurin. Zaka duba idan da matsalar yadda kake faɗa about ban ɗin. Idan ka duba, idan babu, kawai sai ka danna wannan alama ta green ɗin a nan gurin na ƙasan nan, This does not answer my question." Sai ka danna shi, wannan green na wannan na ƙasan kenan. Kana danna green na ƙasan nan, directly zai kawo ka a nan gurin, ya nuna maka alamar ta Gmail naka. Sai ka danna alamar Gmail a nan gurin. Bayan ka danna alamar Gmail a nan gurin, kawai sai directly zai cire ma labarin. Kun ga gashi nan ya cire hoton su wannan din, gashi nan abubuwan wayan ka, abin da yake ya shafi wayan ka duk gashi nan zai cire maka a nan gurin. Yanzu gashi already har na hoton ya fito, gashi nan. Yanzu directly yanzu sai mu sama da kuke gani, gashi nan labarun waya na, abin da ya shafi waya din duk gashi nan a nan gurin sun fito. Ga wanda zan tura, ga saƙon da nake son tura a nan gurin, komai da komai. Sai in danna wannan alama ta blue nan a nan gurin. Bayan mun danna alama ta blue nan, directly mun za mu tura musu kenan. Already yanzu mun riga mun tura musu. Yanzu already zaka iya jin wani message a wayanka, za su ce sun riga sun ɗauka, amma ba zai jima ba, insha Allah komai zai warwaru, za su ce maka haka. To sai ka jira su. Idan ka jira su zuwa nan da an jima, awa 1, awa 2 ko kuma minti 30, idan ka ji sun yi shiru, sai ka ɗan ƙara musu zuwa ko 24 hours ne. Wani lokaci suna ɗan ɗaukan 24 hours. Idan ba su suka ɗau ɗan 24 hours, idan ka ji shiru, sai ka ƙara musu wannan text ɗin, ka ƙara rubuta musu wannan text ɗin, har za ka kalli sun ma reply take yadda za ka yi. Wani lokaci kuma take za ka kalla sun samu sun warware wannan matsala taka yadda kake so. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu ta yau. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu, ka danna like, ka share zuwa ga kowane abokin ka, kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu. To ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun ɗaura muku akan lokaci. Mun gode.